Da yanayin tausayi da jigata ta yi amfani wajen saka su a cikin tarko. Shin wace ce? Me kawo ta? Kuma menene manufarta? Nema amsar duka a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna 'Yar Malam ko 'Yar Aljan.
Yanzu kana nufin shikenan ka bar yarinya?
A lallalan haƙuri, a lallalan haƙuri, yaro yakan nanata ya nanata, a lallalan haƙuri, a lallalan haƙuri, a lallalan, kafin ya sani.
Na rasa me ya faru da Rahima, ki gaya mu.
Haba malam, ai ba a yi min adalci ba. Ya ma za a yi a ce haka aka yi?
Ban shirya mutuwa ba. Oke, to ni ma so kake bi shi. Ba ka da labarin wannan bayan Allah yi magana ta mutuwa ake yi.
To ya nemi afuwa, kuma ni na yafe masa har ga Allah. Domin duk wannan matsaloli da muka shiga.
Labari ne da yake kunshe da darussa da kuma hannunka mai sanda ga duk wani musulmi. 'Yar Malam ko 'Yar Aljan.
Yanzu shi ne ya aikata maka haka? To sai na ɗau mataki akan hakan.
Ni yaron Alhaji Kasim da motsa ta turo ni na zo wajenka, amma ta bar labarin kuma ga ta raye.
Kamfanin Wadata Film Production su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri mai dogon zango mai suna 'Yar Malam ko 'Yar Aljan. Labari ne da ya samu kulawa, tsefewa da kuma tantancewa daga ƙwararrun masu shirya fina-finai. Story Umar Moyi tare da Yusuf Khalid DGN. Screenplay Umar Moyi tare da Tanimu Yakubu Harwa. Executive Producer Abubakar S. Muhammad Kawu Wadata. Producer Umar Muhammad Abdullahi Moyi. Assistant Director Jamilu Sidi Ishaq. Director Sadiq Takwar Mai Azurfa. Don more roman wannan ƙayataccen shiri, kulla alaƙa da YouTube channel ɗinmu wanda yake akan manhajar kallo na YouTube akan channel ɗinmu mai suna Wadata TV.
Mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha
To, ku zauna, na gode. Yau za mu treating maku topic musamman akan shaye-shaye, wanda za mu iya ce yaki ne da jahilci, ko kuma mu yi harshen Baturai sun ce wai illiteracy, ko ba haka ba? Karkashin shi akwai ababe da yawa, musamman mai shaye-shaye za ku gan shi. Ajina. Why? In my ajina? In my class, ajina? Get out from my class.
Haka ne suna yi.
Abin da nake magana kai kenan. Ku fita, get out.
Ji wannan Atiku Abubakar, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na da, yana yaro, idan ya yawo ya yawo ya rasa inda zai kwana, maraya ne, bai da kowa a Yola domin ɗan jada ne. Sai ainihin zo zauren gidanta sai kwanta, sai ta ɗauko shi, sai ta shigo da shi cikin gida. Ƙarshe dai sai dawo gidanta. Shikenan, duniya ta duniya, kowa kama gaban shi. Ita kuma dattijo wannan yau kowa nata ya ƙare, amma tana nan a gidan, zaure di ya rushe. Ran nan ni da ita take gayan labarin, ran nan sai ta ɗauki jiki sai ta tafi gidan Atiku. Ha, ya tafi, yan sanda suka ganta, "Ke tsohuwa, ina za ki je?" Ta ce, "Na zo wurin ɗana ne." "Waye ɗan?" Ta ce, "Atiku." Kai, da aka harba bindiga sama, ta ce, "A ba sai ku harbe ni ba." Da ya je harbin bindiga shine ya fito, yaya ya leƙo, shine sai gane ta, sai ce kowa, sai rungumo ta ya shiga da ita. Mun yi wani dogon hutu a makaranta, mun koma, sai na koma sai na ga gida an rushe shi, an yi wani ƙanƙararren gida. Sai sallama, sai ta fito, "A ai malam, shigo, akwai labari." Na ce, "Eh." Ga sabuwar mota an aje mata, best line da direba, ga 'yan mata masu mata girki, ga masu wanke-wanke, ga masu kaza. Ta zama wata hajiya kawai, ta ɗaura wani kallabi ya yi cross. To haka ake so a lokacin da kake yadda kake. To in Allah ya mai da kai yadda ya so, to shikenan, sai ka tuno su wane ne suka tarfa maka. In ba ku manta ba, Atikun nan ya ci wuya, wuyar da hatta kai yana wata kalma da yake ba Bahaushe ba ne, Hausa sun ne mata muguwar fassara, yana cewa, "Ni ban da uba, ni ban da kowa a duniya." Asalin uban shi Bakatsine ne, ya je can ya auri irin mutanen can, aka haife shi, sai uban ya rasu, sai dangin, sai waɗanda suke zuwa kasuwanci da uban sai suka watsar da shi, sai zama a garin bai da kowa.
Nan kuma Katsina ba a san shi ba. To da yake ba Hausa a bakin shi, in ya tashi sai yana faɗin wannan maganan ne don akwai wasu waɗanda da ya zama abin da ya zama sai suka matso suna cewa su ne kaza, sai ce ƙarya ne, ni ban san ku ba. Waɗancan abokan uban ne da 'yan uwan uban, Katsinawa ne, amma suka je suka zauna a wurin. An haife shi, uban shi ya rasu, sun watsar da shi. Tafiya ta tafiya ya zama wani abu, sai suka da suka ce mu ne iyayenka. Sai ce a'a, sai ce ni ban da uba, ni ban da kowa. To shine sai Kanawa da yake su kuma sun yi Hausa, sai lokacin suna adawa da shi, suna goyon bayan Buhari, sai suna cewa ai bai da uba ma, shi da kanshi ya faɗa bai da uba. To shi ba da yake nufi daban da shi Atiku da yake ba Bahaushe ba ne cikakke, abin da yake nufi daban. Ko kun fahimta jama'a? Asali wannan kalmar ne don ya kaskantar da waɗancan, tare da cewa a rayuwa ba fa lallai ba ne, kamar yadda na faɗa ma, wanda ya wulaƙanta ka ba lallai sai ka rama ba. Ka nuna mishi karamci, shine asalin ma musulunci. Ya wulaƙanta ka, kai ka haye, shikenan a wuce wannan. Jiya tun da ake cewa al-islamu wara al-ahqad, musulunci ya fi ƙarfin ya kullaci wani, kayi kaza sai an rama. A'a, kayi lokaci ya wuce, shikenan kawai. Ina fata an gane. In ba haka ba, waɗannan mutane da aka kamo su da Annabi sai ce aje a yi firing nasu, amma waɗancan dai sun shiga yaƙi an kashe su, waɗannan sun tsira. Umar da ya ce a kashe su, Aliyu da ya ce a kashe su, manzon Allah sai ya ɗauki cewa aka a kashe su, a karɓi fansa.